Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya kawo ni gidan malami na uba jagora ga al'umma. Algafarta malam, wasu abubuwa na ban mamaki sun bayyana a rayuwarka a wannan gida, a wannan anguwa, a wannan gari na Rigacikun. Wanda gaskiya har ni kaina da nake maganan nan na gaya ma iyalina nake cewa ya za a yi in zama kamar ka, ya za in samu kamar ka. Irin wannan baiwa da muka gani lokacin rasuwar ƙaninmu Awwal Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, mun ga abubuwa na ban mamaki kama daga manyan ƙasa, shugabanni na siyasa, sarakuna, manyan malamai, malaman ma Izala ɗariƙa duka ga su Professor Makarim iyayensa, su Sheikh Tijjani, su Sheikh Awwal Zaria da duk har ta waɗanda ma ba musulmai ba mun gansu. To wannan shine abin da ya ɗore wa mutane kai, me ya kawo ma malam samun wannan gagaruman nasara a ce malam na kowa da kowa ne? Ba san malam me ya hango game da haka ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. A ɗan uwa Malam Abubakar, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, wannan tambaya tana da wahalar amsawa kuma tana da sauƙi. Wahalar ta shine ban tanaji amsar ba dan ban san za ka yi min tambayar ba.
Ina gaskiya.
Amma akramakallahu, akwai wata magana da ya kamata mu gaya wa mutane gaskiya.
Na'am.
Wato a matsayina na mai wa'azi, ni dai akwai wani abu guda ɗaya da ban yadda da shi ba. Ni ban yadda in yi amfani da wa'azin da nake ba in ci mutuncinka. Ni ban yadda da wannan ba. Ko muna da bambancin fahimta ko fahimtar mu ɗaya da kai, ni ban goyi bayan in zo in fake da wa'azi ba in riƙa cin mutuncinka. Idan wani dalili ya kama, wanda wannan dalilin ya sa muka samu saɓanin fahimta ko ra'ayi tsakanina da kai, to in na tashi zan ba da amsa, to in faɗi tsakanina da Allah abin da na sani na dalilin da na dogara da shi akan saɓanin fahimtar da muke da shi ni da kai. Amma in zo in tsallake harkar wa'azi har in faɗa cikin shakhsiyarka kai kanka, riƙa cin mutuncinka ina aibanta ka, wallahi ni dai a iyakar fahimtata ban ɗauki wannan a babin wa'azi ba, na ɗauke shi ne a babin cin mutunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce, bi hasbi mri'in min sharri an yahqira akahu muslim, kullul muslim alal muslim haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Cewa ya isa babban laifi idan alkiyama ta tsayu a buɗe fayil ɗin aikin mutum a iske akwai cin mutuncin wani ɗan uwan shi musulmi a wannan fayil ɗin. Domin da jinin musulmi da dukiyar musulmi da mutuncin musulmi haramun ne keta su, ba ya halatta. To wannan ni shine mataki na farko da nike mamaki in ga mutum yana cin mutuncin mutane. Na biyu, na yi aikin koyarwa a primary school, na koyar a nan Rigacikun, na koyar a wasu gurare, na koyar a nan unguwar Gwari. Mun haɗu da mutane wajen koyarwa, akwai musulmi, akwai waɗanda ba musulmi ba. Ni a zamantakewar da nike yi da mutane, kowa ina mai mu'amala ne, ina kyautata mu'amala da shi, ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne. Daga cikin waɗanda suka zo mun ta'aziyya ta dalilin rashin nan da muka yi, akwai wani rabaran a nan, ɗan gwari ne, a nan yake.
Ana ce mai Rabaran Yunana Yaku. Mun koyar da shi tun irin 77 ɗin nan muke tare. Ni a lokacin ba ni da abun hawa, keke nake da shi, amma shi yana da mashin. To zai biyo nan har gida, ina wancan hayan a lokacin, ya zo da mashin ɗin shi ya ɗauke ni, mu je unguwar Gwari mu karantar, mu dawo. In muka dawo ya je ya kai ni gida, sannan ya wuce. Ran da yake da uzurin da ba zai je aiki ba ko bai da lafiya, sai ya aiko ɗan shi ya kawo min mashin ɗin, ni in hau in tafi wajen kairantarwa, in na dawo in aika mai da mashin ɗin shi. To an yi wannan ya fi a ƙirga. Ba mu taɓa samun wata matsala ba don shi yana Kirista, ni ina Musulmi.
Na musulmi, alhamdulillah.
Domin kamar yadda na faɗi, ban ga dalilin harkar cin mutunci ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya abin nan ya kira mutane zuwa ga fahimta ta addini, ya samu gagaruman nasarar da ya samu da kyakkyawar ɗabi'a ya ci nasara akan da'awa.
Sallallahu alaihi
Kaga wata rana na taɓa karanta wani asar wanda wata rana wata dattijiya ta yi icce mai tarin yawa, tana so ta ɗora ma kanta, ba ta iya ba. Tana jiran ta samu wanda zai taimake ta ya ɗora mata itacen nan a kanta. Can sai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ɓullo.
Sallallahu alaihi
Ta ce, "Ɗana, taimake ni ka ɗora mun itacen nan." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ɗauko itace kamar zai ɗora mata a ka, sai ya ɗora a kan shi. Da ya ɗora a kan shi, shikenan ɗorawa a kan shin nan da ya yi, sai kawai ya shiga gaba tana directing nashi, bi dama, bi hagu, bi dama, har zuwa gidanta. Da aka isa gida, ya tambaye ta inda take so aje mata itace, ta shigo, ya shiga ya je ya aje itacen a nan. Dattijiyar nan ta shiga ɗaki ta ɗan ɗauko wata kyauta irin tasu ta tsofaffi don ta ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah ya yi godiya, ya ce a ya gode, ya gode, bai amsa ba. Ta ce, "To yaro, bari in maka wasiya. Na ji labari akwai wani yaro a garin nan ana ce mai Muhammad. Maganar shi kamar sihiri take, yana gaya maka ita sai ka bi shi, sai ka yarda da shi. To shawarar da zan baka, in aka ce maka yana gabas, kai kai yamma.
Na'am.
In yana yamma, kai kai kudu ko kai arewa, don kar ku haɗu da shi." Sai da duk ta gama jawabi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, "Ya ke wannan baiwa Allah, kin san ni ko waye?" Ta ce a. Ya ce, "Ai ni ne Muhammadu ɗan Abdullahi."
Sallallahu alaihi wasallam.
Abdullahi wa rasulihi. Tsohuwan nan ta dukar da kai, can da ta ɗaga kai sai ta ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah."
Sallallahu alaihi wasallam.
Nan take ta miƙa wuya zuwa ga musulunci, ta yadda da manzanci da shugabancin Annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan kyakkyawar ɗabi'a ce. Wasu baƙi sun zo suna tambayar Annabi Muhammad, suna tambayar iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya. Nan take iyalan manzon Allah suka ce, "Khulquhu alquran." In kuna so ku koyi da ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ku je ku bibiyi Alƙur'ani, a nan za ku koyi ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yake nuna mana Annabi sallallahu alaihi wasallam da kyawawan ɗabi'u ya ci duniya. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Innama bu'ithtu li'utammima makarimal akhlaq." Ni ɗin nan, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an aiko ni ne don in cika kyawawan ɗabi'u. A nan akramakallahu, Abinda nake ƙoƙarin in fitar ko in faɗi, duk mutumin da yake malami mai wa'azi wanda yake so ya samu cin nasarar wa'azinsa, to kyakkyawan wa'azi da kyakkyawan mu'amala